Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahdi Tech. Yau ma na zo zan gargaɗe ku akan wani platform da na ga yana yawo, wani 5TU. Na so na yi bidiyo tun a kwanakin baya, to amma bincike ne ban yi sosai akai ba, shi yasa yanzu da na yi bincike na zo na ce zan yi muku wannan bidiyo akai. Akwai wani platform 5TU, za ku ga ana amfani da 'yan wasan Hausa suna tallata wannan platform ɗin, wanda daga ƙarshe dai mun san kan cewa Ponzi scheme ne. Sai kun gama saka kuɗin ku za a zo a gudu da wannan kuɗin. So wayannan 'yan wasan Hausan a koda yaushe idan ka je ka ga ko meeting ɗinsu suke ko wani abu, za ka gani a social media suna amfani da mabiyansu kamar su ne influencers da ake amfani da su wajen a promoting wannan platform ɗin. To wannan platform ɗin da ake cewa 5TU damfara ne. So mu mutanen mu da yawa wasu matsalar su shine ba matsalar su ba ne matsalar da mutane za su shiga. Su ko inda za su samu kuɗi ba za su iya yin komai. To wannan masu tallata muku wannan platform ɗin 5TU, 'yan wasan Hausa da wasu influencers ɗin da su ake haɗa baki, kuma daga ƙarshe za a zo za a damfare ku. Registration ɗin wannan 5TU ɗin ina ji $21 na gani, sannan kuma suna da wani tsari na loan za a baka daga wani lokaci sai ka biya $375 ina ji suke bayarwa. To wannan platforms ɗin ko da yaushe ana kawo mana su. To amma sai ka rasa meye matsalar mutanen mu. Sai ga kawai mutum shi so yake sauri yayi kuɗi. In dai har so kake kai kuɗi da wayannan platforms ɗin, to har ka koma ga Allah ba za ka taɓa yi ba kai tsaye. Saboda za ka samu kuɗi daga ƙarshe za a gudan maka da shi. A cikin wanda suke shiga platform akwai wanda sun san za a gudu da kuɗi, amma me su suke fara yin registration da farko farko da farko farko. Idan suka shiga, mutane da yawa suka shiga, sai su cire kuɗin sai su gudu. Sun san kan cewa me kuma za a gudan muku da kuɗi, amma me su sun riga sun fita. Akwai wanda suke haka. To amma akwai wanda kuma su ba su da ilimin abin. To kawai wanda ya kawo musu shi suke duba a matsayin misali, idan ni ina da amana sai na kawo abu, to wani kawai zai duba amana ta sai ya shiga wannan abin, yana tunanin ba zan cuce shi ba. Wanda kuma yanzu mutane sun canja, ba wai kowa ba ne ake yarda da shi. Wani amanarsa iyaka ta wani abinci, amma a wajen kuɗi wani bai da amana. So mutane da dama suna ta kawo muku platforms kuna shiga. Wannan abun idan ka ɗauka a baya an yi wani MTFE, an yi Skatly, duka akwai mutanen da aka gudanar musu da dala 6,000, 5,000, miliyan 20 har sama ma duka an gudawa da mutane. To amma kullum idan aka kawo wayannan platforms ɗin sai ka ga mutanen mu sai sun shiga. Yanzu kamar da na ga wani bidiyo, ina ji jiya ne ko shekaran jiya, na ga wani dattijo ya kai wajen shekara akalla in ka kalle shi zai kai irin shekara 60 ko 50 da wani abu, irin shekaru sun ja masa, yana da furfura, yana ta yin magana akan wannan 5TU ɗin, yana ta irin faffaɗan abubuwa. Saboda me? Ni na san kan cewa yanda yake faɗa wataƙila shi sabon shiga wannan harkar ne, amma me irin yanda yake jawabi zaka ɗauka kamar abin serious ne. To kawai dai mun ganka dai kana da shekaru, amma dai magana ta Allah baka san me kake akan wannan abun ba. Kuma wayannan dattijan da kuke kawo wayannan platforms ɗin suna zuwa su sa kuɗin su ne. Wasu zaka tarar da su irin retired mutane ne, sun gama ma aiki, sun gama aiki, gwamnati ta sallame su, sai su je su ɗauko irin kuɗaɗen nan su sa. To in dai za ku dinga kawo irin wayannan mutanen wannan platforms ɗin suna shiga kuma suna tallatawa, wata ran za ku iya ganin wani dattijan ya faɗi ya mutu, saboda me? Ba zai iya riƙe wannan asarar da aka yi ta wannan platforms ɗin ba. To maganar da muke gaya muku, wannan 5TU ɗin, a kullum in dai muka ga wani abin da ya danganci damfara sai mun zo mun gaya mutane. Ana amfani da 'yan wasan Hausa suna promoting wannan platform ɗin. To mutane ku kiyaye. Da Allah ku yi min sharing wannan bidiyon yanda zai je gurin mutanen da ba su da ilimi akan abin nan. Saboda na san yanzu idan ka ɗauka akwai guraren da za ka gani ko ƙauye ne ko wani abu, ba su da cikakken bayani da yanda za su je su duba wannan abin damfara ne ko ba damfara ba. So kullum ana ƙara fito da sababbin abubuwa, kuma waɗanda suke ƙara shiga, wani ma bai taɓa shiga platform ɗin ba, za a jawo shi ya zo ya shiga. To ina ba ku shawara shine da Allah ku yi min sharing wannan bidiyon ya je gurin mutanen da ba su da ilimi ko kuma mutanen da ba su san menene wannan 5TU ɗin ba. Muna ƙara gaya muku damfara ne, damfara ne, damfara ne. Sannan ina ƙara roƙon alfarma da amin sharing da Allah yanda zai je gurare daban-daban. Na gode, ina fatan kun ji daɗin abin da na sanar da ku. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine zuwan ka na farko wannan shafin nawa, ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki.